2019 duk da akwai kamalar suka je suka yi irin wannan rashin kyautawar, kowa ya sani, ya riga ya shiga tarihin duniya. In ka je Google ka buga, ka je kai searching, zaka ga irin rashin albarkar da aka yi a jihar Kano. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ni sunana Abdullahi Ahmad na Mama daga ƙaramar hukumar Kumbotso, ɗan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. To, alhamdulillahi, kullum idan ana maganar nagarta, ina tunanin sai an samu masu nagarta biyu ko uku ko huɗu, to shine ake ƙoƙarin ai comparing ɗinta da waye wani nagarta ko waye ke da nagarta. Amma duk lokacin da kake da nagartaccen ɗan takara guda ɗaya, musamman a yanzu a jihar Kano, kowa ya san Abba Kabir Yusuf shine kaɗai mai nagarta. To, ina tunanin kai maganar nagarta ka ce ka ɗauko wani, ka ɗauko wani, ka ɗauko wani ka haɗa da shi, ka ɓata lokacinka. Magana ce ake yin ta zaɓe tsakanin mutane marasa kirki da mutane masu kirki. Kaga in ka ɗauko maganar nagarta, wannan ɓata lokaci ne. Kullum ala kulli halin Allah ya sani, tun daga 1999 zuwa yau ba a taɓa wata gwamnati da ta taimaki al'umma, ta taimaki talakawa, ta taimaki jihar Kano kamar gwamnatin Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan cikin takaici, cikin ɓacin rai aka ɗauki gwamnati kyauta aka ba su. Wayannan mutanen suka zo suka lalata Kano, suka maida Kano baya, suka maida ita shekaru na da, suka maida su kamar aka maida Kano kamar mulkin mallaka. Saboda haka babu wani abu da ya wa ɗan jihar Kano saura illa ya kawo Injiniya Abba Kabir Yusuf, domin kamar an maida mu baya ne 2015, wannan lalatawar da aka yi ta shekara 8 mu ɗora a kanta. Saboda haka ni bana son kai mun magana ma akan nagartar Abba, saboda duk Kano wanda suke takara, ni dai ban ma ga wanda yake da nagarta ba, ballantana ka ce ka haɗa shi da Abba. Duk wata ƙasa da ka sani a duniya ana gina ta ne akan blueprint. Dimokuraɗiyya ta ba da dama ka zo ka shekara 4, idan mutane sun yarda da kai su ƙara kaɗa maka ƙuri'a, kai shekara 8. A constitution ɗinmu wannan shekara 8 ɗin shi ne. Saboda haka a tsari na jihar Kano, kamar yadda na gaya maka a baya, Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo ya yi shekara 4 a farko, Allah bai tabbatar da shi ba, ya yi huɗu huɗu daban-daban. A wannan tsarin da ya to da shi akwai abin da aka gina jihar Kano a kai, wanda wannan tsarin da yake kan aka gina jihar Kano, duk ɗan fansho ya ji daɗin rayuwarsa a lokacin Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. 'Yan fansho yanzu sun shiga cikin ha'ula'i shekara 8 ɗin nan. Kaga mutum ya mutu a yadda zai karɓi kuɗin fanshonsa har ya mutu, 'ya'yansa su zo su ci gaba da neman yadda za a yi, wannan haƙƙin nasu bai fita ba. 'Yan fansho kullum ba ma maganar a bashi abin da zai ci ba, a bashi haƙƙinsa ake magana, ake ya za a yi mu yanki kaza, mu yanki kaza. Ma'aikata a jihar Kano ala kulli halin ƙoƙari ake me za a yanka, kuma inda a ce ma an san me ake da kuɗin shi ne, ni ban taɓa ganin inda ake wannan abun ba. Mutane a ce in kuɗi ya shiga hannunsu to wannan kuɗin nan ba zai fita ba. Wannan ban san me dalili ba. Wataƙila inda a ce nasu ne a matsayinsu na gwamna, kwamishina da sauransu, aka ce wannan albashinka ne, wannan sai ka je ka ta riƙewa. Amma kuɗin al'umma ka je ka riƙe. Kasuwanninmu ka duba cikin masifar da aka shiga. Kantin kwarin nan da idan ka shige ta kana da damar da za ka yi komai, an faɗaɗa ta, an gyara ta, amma yanzu mutanen sun zo sun mai da kantin kwari. Yau aka ce Allah ya kiyaye wani ibtila'i ya shigo, mota yan kwana-kwana
ba ci gaba ba ne misali wajen
Ina magana ci gaba? Ci gaban mai shiga rijiya ƙiri-ƙiri kullum ana faɗaɗawa, ana expanding, amma mutanen cushewa suke. Allah ya ba mu arzikin ƙasa a jihar Kano. Idan kana so kai mai zuciya ne ka yi kantin kwari guda 100 a jihar Kano, za ka iya yin ta. Amma kullum abin da ake da shi existing shi ake ƙara cushewa. Idan ka je ƙasashen waje da yawa, za ka ga yadda kasuwanni na shekara 500, shekara 1000, shekara 2000 suke existing, har yanzu suna nan gwanin sha'awa, amma mu ta mu ƙara lalacewa suke. Ka duba 'yan Tebura Mall ɗin nan da aka zo ƙiri-ƙiri aka zo yanzu, in aka ce maka 'yan Tebura Mall da yadda aka yi zana gurin da sauransu, wata irin damfara aka yi. A asali muka fara yi wannan gurin filin parking ne. Yadda mutum zai to akan Ibrahim Taiwo Road har ya wuce Ibrahim Taiwo Road bai san ma da kasuwa a gurin nan ba, a sama zai wuce Ibrahim Taiwo Road, nan gurin parking za a yi. Suka zo suka yaudari mutane, suka ce 'yan tebura za a yi musu shaguna. Ka je yanzu gurin ka gani, duk an siyar, duk an kore su. Mutum yana da jarinsa wanda bai fi naira miliyan 1 ba, sai ya je ya siyar zai samu 2,000, 3,000, ya je ya taimaki iyalinsa da 'ya'yansa, amma an mai da shi yanzu bashi da kasuwa. Wanda suke da shago 10 sun koma shago biyu, wanda yake da shago biyu ya koma ɗaya ko kuma babu, wanda yake da ɗayan ma yanzu babu. Saboda haka masifin sun yi yawa. Wannan alƙalanci yana hannun al'ummar jihar Kano, wannan alƙalanci yana hannun mutanen jihar Kano. Me muka zaɓa? A ci gaba da yadda ake yi ko kuma a koma tsari irin na demokuraɗiyya, irin na Kwankwasiya, irin na jin ƙan talaka, irin na gyaran ilimi?
Irin na tura ɗan talaka waje ya karatu, irin na auren zaurawa, irin na mun kafa institute institute da aka yi ilimi har guda 24, wanda abin takaici yanzu ko guda ɗaya ba ce take aiki. Akwai jami'o'i guda biyu wanda tun daga lokacin da aka ce wayannan mutanen sun karɓi tsarin nan, in ka shiga cikin jami'o'in nan, in banda gutsutsura su yadda ka san sarakunan fawa haka suka mai da su. Saboda haka wannan ina ƙara jan hankalin mutanen jihar Kano, mu fito ƙwanmu da kwarkwatanmu ranar Asabar mu kaɗa ƙuri'a, ƙuri'a da margin wanda mutum ma yana ganin 11 ta yi ya san abin da ake gware, ya rufa kansa asiri ya koma gida ya kwanta. Da yawa ina so ne amfani da wannan damar, suna ta zagaye-zagaye da wasu maganganu a ce za a yi hayaniya, za a yi waye. Wannan yana ƙara tabbatarwa da mutane mutanen nan ba su shirya yin nasara ba. Duk mutumin da yake da nasara so yake a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Wannan abubuwan da suke faɗa ƙarya ce, propaganda ce. Babu wani mutum da za a iya kawowa jihar Kano ko ɗan jihar Kano ya hana zaɓe. Muna da akwai rumfunan zaɓe guda 11,221. Ka ji an ce wai kowane akwati an ware mutum 30 za su je su yi waye, za a yi waye waye. To in kai kana da mutum 30 30 a akwati 11,222, kana fa magana sama da mutum 330,000. Me yasa 300,000 nan ba su je su dangwala maka ƙuri'a ba? Saboda haka ina so in gaya wa mutanen jihar Kano su kwantar da hankalinsu, su fito kwansu da kwarkwatarsu su yi zaɓe, saboda so ake a tsorata mutane a ƙi fitowa zaɓa. Saboda haka a kwantar da hankali a fito zaɓe, ba wani abu da zai faru. To ai wannan gwamnatin ta Ganduje gaba ɗayanta ba za ka iya nuna wani abu da yake ƙirƙirar kanta ba ne ba ko wani abu na ci gaba. Idan ka ɗauki gadar sama kamar yadda ka faɗa ta Bata kenan, wannan aikinmu ne, mu muka fara yin sa, suka zo suka ƙarasa. Kuma abin da yasa suka ƙarasa, babu yadda za su yi in ba su ƙarasa ba ne ba, dole ce ta sa suka ƙarasa. Abu na farko kenan. Idan ka dawo duk wani abu da ake yi na ayyukansu da suke ta faɗa, duk wani aiki babu ƙirƙirar su. Ko wannan gadar da kake faɗa ta Hotoro, ai aikin federal government ne. Abin da yasa suka yi shi saboda sun su ciyo bashi su yi, saboda su samu abin da za su samu a cikin wannan aikin, daga baya federal government ta biya. Kowa ya sani wannan gadar da aka yi an ciyo wa ɗan jihar Kano bashi. Wannan kuɗi idan ka buga shi, kowane ɗan jihar Kano ana bin sa kuɗi na wannan gadar. Saboda haka wannan tsarin tsari ne na ƙarya, tsari ne na damfara, tsari ne na cutan al'ummar jihar Kano. Kuma muna nan mun shirya sai mun canza shi, mun dakatar da shi. A lokacin gwamnatin ma aka yi aka gama ba a taɓa cin bashi ba, amma a ce a gada an ci bashi, wannan wani irin tunani ne? Harajin ba a karɓa, ɗan kasuwa an talauta shi, an zuƙe shi, an tatse shi. Ku nan ga ku nan, nan gidan rediyo ne, ku gaya mun ba a zuwa karɓa haraji? Amma ku gaya mun wani abu gidajen rediyon Kano suka taɓa amfana da gwamnati? Babu. Security kai zaka ba kanka, lafiya kai zaka ba kanka, ilimi kai zaka ba 'ya'yanka. Babu wani abu da zaka yi a jihar Kano wanda zaka ce wai kai a matsayinka na taxpayer ka yi shi.
Ilimi kyauta ko kuma dole aka ce.
Amma kuma bashi ba? Eh, ai aka ce ilimi kyauta dole kuma bashi.
Anya ka zagaya ka ga yadda aka inganta makarantun da ajujuwa.
Ilimi ai in kai ka ce aka zaka ce bashi, yara suna karatu a ƙasa. Yanzu da akwai lalacewar da ta kai a ce ɗan talaka ba inda zai zauna ya karatu sai a dandare ƙasa. Ai wannan masifa ce, amma sauƙinta duk mutumin da ya azumi, ya ji yunwa, ya ji ƙishirwa, ya komai, ya haƙuri bai karya azumin nan ba, to wannan abun ya yi juriya. Idan ya tashi buɗe baki, zai yi buɗe baki da kayan marmari masu daɗi. Saboda haka wannan shirin da ake yi na ran Asabar, daga ranar za mu yi buɗe baki, kuma insha Allahu rabbi kowa zai ji daɗi abin da ya kamata. To ai abin da ke faruwa, abin da yake ban mamaki ala kulli halin akan wannan an ba da can an ba da can, guri ne na gwamnati. Tunda ake ba a taɓa ce maka gurin gwamnati ta sai da guri ba, amma mutanen nan sun sai da gurare. Kuma abin da zai baka mamaki, kamar yadda kullum muke faɗa, zaka ga an ɗauko wancan, an ɗauko wancan, wanda ko raba Kano za a yi kakan kakansa ma bashi da gado a jihar Kano, amma an ɗauki gurin al'ummar jihar Kano an karɓi kuɗi a hannunsa a ɓoye an mallaka masa wannan gurin. Kuma gurin nan musamman yanzu in ka shiga gurare irin su masallacin Idi, masallacin Idin nan maimakon ma ka faɗaɗa shi, ka ƙara shi, ka saka mai nagarta, lokacin za ka samu wannan matsalar insecurity, gilashi aka kawo bulletproof wanda za a kare inda za a yi sallah. Amma yanzu in ka shiga masallacin Idi ma ba za ka gane shi ba. Yanzu wanda ya mutu, Allah ya ji kan mai martaba sarkin Kano Ado Bayero, yau da Allah zai dawo da shi duniya ya ga inda masallacin Idi ya zama, sai ya fashe da kuka ya ce gwara a mai da shi saboda inda yake gidan rahama ne.
Wai an samar masa da tsaro ai, duba da abubuwan da ake
To yaya tsaro? Wannan shine tsaro?
Idan tsaro kake so ka yi, ka zo ka inganta katangar gurin mana. Idan tsaro kake so kai, ka ba mutane kasuwanci mai kyau mana. In tsaro kake so kai, ka ba su ilimi mana. Ai sai ka ga tsaro, amma ka hana mutane ilimi, ka sa mutane a talauci, kuma ka ce tsaro. Wani irin tsaro ne wannan? Akwai kasuwanninmu, in ka shige su yanzu abin ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kasuwanninmu kamar Sabon Gari, ina so ne amfani da damar nan in kira mutanen Sabon Gari. Lallai lallai su fito kwansu da kwarkwata. Rashin mutuncin da aka yi musu ya kai ƙarshe, musamman a kwanakin baya aka zo aka saka musu wata sola, aka ce kai ba za ka saka taka ba sai ka yi amfani da gwamnati. Aka ɗauko mutane daga can Legas suka zo suka yi wannan abubuwa da yawa da aka yi na Sabon Gari. Zan yi su a dunkule saboda ƙurewar lokaci. Akwai 'yan adaidaita sahu. 'Yan adaidaita sahu, lokacin da aka saka muku haraji, in za ku iya tunawa, shi da kansa yake cewa tsiyan nasara sai za shi gida. To yanzu ku yi masa tsiyan nasara sai za shi gida. Yanzu nasaran zai tafi gida, sai ku yi masa tsiya.
Kafa a ce tunzuro su kake yi.
Wannan Ba magana tunzurowa ne, ai kowa ya san musibar da ɗan adaidaita sahu ya shiga. Shi yanzu hukunci yana hannunsa. Dama Allah ya bawa duk ɗan Najeriya dama a shekara 4 ya hukunci, shi kuma ita kuma gwamnati sai da shekara 4 tana yin hukunci.
Karfa a ce
To idan an hukunta ka shekara 4, to ranar Asabar kai kuma Allah ya baka alƙalanci, sai kai hukuncin ka.
Karfa a ce ana ƙoƙarin gyara jihar Kano ba kwa gani kuma ba ma kwa so a yi gyara.
Ai ni ban san menene gyaran da ake ba, idan ban da rushe jihar Kano ba abin da ake. Wataƙila wani yanzu idan ya zo ya ga an yi gini da bulo da siminti, sai ya je ya kwaɓo ƙasa ya ce zai ɗora ginin ƙasa akan wannan bulo da simintin. Shi a haukansa yana ganin gini yake, amma ba abin da yake in ba lalata wannan abin ba. Saboda haka wannan mutanen ba abin da suke in ba lalata jihar Kano ba. To, kiran da nake da al'umma shine a ƙara kwantar da hankali. Duk wani abu, musamman jami'an tsaro suna iyakacin bakin ƙoƙarinsu wurin zaunar da zaman lafiya. Na ga jihar Kano, saboda consideration da jami'an tsaro suka bayar, a cikin wata ɗaya an yi kwamishinan 'yan sanda sau biyar kenan. Wannan wanda aka yi shi ne na biyar. Saboda haka abin da zai baka mamaki, hukumomi da are very serious akan jihar Kano. To muna fata za su ci gaba da abin da suke yi, kuma ina kiran al'ummar jihar Kano a fito kwai da kwarkwata. Wancan zaɓen na baya an saka wa mutane tsoro, ba a fito yadda ya kamata ba, amma duk da haka muna gode wa al'umma da abin da aka yi. Muna son a ninka abin da aka yi. Kowa dai ƙuri'an nan tasa guda ɗaya ce. Idan sun zo muku da wani tsari na taliya da sauransu, ku karɓa ku je ku ci kuɗin ku ne, haƙƙin ku ne, amma ku fito ku zaɓi wanda kuke so. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Masha.